رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya ji kansa da rahma. A wannan yammaci na 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya yi daidai da 20 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiyya. Muna nan mun haɗa munasaba ta karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau za mu tashi farkon faɗin Allah ta'ala: wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Amma kafin nan muna da tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce assalamu alaikum. Bayan yayi addu'a ya ce, me mafi ƙarancin raka'o'in da mutum zai iya yi ko mafi yawanci wajen yin sallar tarawihi ko tahajjudi? Wannan ina sun na taɓa yin bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a 11. Wata riwayar yana yin riwayar Abdullahi dan Abbas da ya je kwana a gurin Maimuna ya yi raka'a 13. Har malamai suke cewa wannan 13 ko dai ya hada da biyun da yake yi na nafila bayan sallar isha, ko kuma ya hada ne da rakatul fajri. Ina batan mun gane. Amma dai Annabi sallama 11 yake yi. Kowa ya gane wannan? Wasu daga cikin malamai suna da ra'ayi da fahimtar cewa wancan hadisin da ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu ce, kai sallama kai biyu kai sallama, in ka ji tsoron alfijir zai keto sai kai raka'a ɗaya. Suka ce a waccan sallah ta raka'a 11 wani lokacin Annabi sallama yana karanta Bakara da Nisa'i da Ali Imran, yana yin dogon ruku'i da doguwar sujuda. Suka ce in ka ce 11 za a yi, to kai ma sai ka zo ka yi irin wannan doguwar. Abin da dai malamai suke so su ce shine za ka iya yin raka'a 11 ko raka'a 13. Amma ga hadisin kuma da ya ce sallar dare biyu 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 biyu, in ka ji tsoron alfijir zai keto sai kai guda ɗaya. Shi sa waɗansu daga cikin malamai suke ganin mutum ba zai wuce raka'a 11 ba ko raka'a 13, wanda wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata a aikace. Amma kuma baya ana amfanin hadiya da hadisin mafna mafna. Sai suka ce eh raka'a 11 ne ko raka'a 12, kaga biyu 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 biyu, daga ƙarshen ka ji tsoron alfijir zai keto sai ya zanto cewa kayi raka'a ɗaya. Amma har yanzu suna ganin 11 za a yi ko 13. Wannan shine zance mafi ƙarfi. Amma dai wasu daga cikin malamai suna ganin za ka iya raka'ar da kaso, in kaga alfijir zai keto kai raka'a 11. Amma dai wacce annabi yayi raka'a 11 ce ko raka'a 13. Amma sun kuma sun dogara da wancan hadisin na salatul laili mathna mathna, suna ganin zaka iya rako'in da kaga dama ko ka samu dama, in ka ji tsoron alfijir zai keto sai kai ɗaya. Amma abin da annabi sallama yayi shi ne yafi dacewa. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan wani bawan Allah ne yake da mata, matar tana zuwa gurin bokaye, yayi yayi da ita ta daina, amma wannan baiwar Allah ta ƙi yadda ta daina. Muna gane ha? Wannan baiwar Allah ta ƙi yadda kwata-kwata ta daina. Yayi iya ƙoƙarin da zai ciki dainawa, yayi ƙoƙarin ya ga iyayensa, ya ga iyayenta, bal ma iyayenta sai suke cewa sharri yake mata. To shi kuma dai daga ƙarshe kawai yayi kundin bala ya aika ta gidansu tare da shaidar cewa sun rabu. To amma iyayensa akan ya rabu da wannan matar suna faɗar maganganu a kansa, wai wannan magana za ta cutar da shi.
Eh, matakin farko da ya kamata tun farko ka lallami iyayenka. In sun ki yarda su lallamu, to Allah ya baka umarnin ba za ka zauna da mace take zuwa gurin bokaye da ƴan tsubbu da ƴan bori ba, dan ba inda Allah ya halitta zaman auren musulmi da kafira. To kaga a nan gurin su iyayen sai su haƙuri, dan ra'ayin da suke so ka ɗauka ya saba wa na Allah. Kaga su ma bai kamata su saba ma Allah ba, tunda Allah ya ce kada a zauna da irin wannan matar, kuma an mata wa'azi, an mata nasiha ta ki, ba yadda za ka yi, dole ka sake ta. In dai ka biyo matakin sanar da iyayenka da sanar da iyayenta kuma kaske ta, kuma bata daina ba kaske ta akan haka, ba wani laifi a ciki. Kuma dan sun faɗi maganganu marasa kyau akan ka, ba wani abu da zai same ka, domin kai ka bi umarnin Allah ne, su kuma so suke ka saba ma Allah, shi kuma Allah yana goyon bayan wanda yake da gaskiya ne. Muna gane ha? Allah ta'ala shirye da mu. Wannan kuma yana tambaya, shin menene hukuncin shugabancin mace ko alƙalancinta? Misali, a ɗauki mace a bata gwamno ko a bata shugaban ƙasa ko a bata chairman na local government, wilayatul amma. To wannan a ƙa'idar addini wannan haramun ne. Kuma haramun ne idan mace ta fito takara ta chairman ko ta local ko ta governor ko ta president, wilayatul amma, to wannan haramun ne kai kuma ka zaɓe ta. In ka zaɓe ta, ka saba ma Allah subhanahu wataala. Muna gane ha? In ka zaɓe ta, ka saba ma Allah tabaraka wataala. A inda ma ake da ɗan sassauci shine kamar a ce a bata alƙalanci a abin da ya shafi mata. To a nan ma malamai, jumhurin malamai sun ce ba za a bata ba, haramun ne.